Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Gararin Rayuwa na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Humaira bayan Aliya ta kashe wayar, ta wayar da kallo jikinta na rawa, tashi tai za ta fita daga ɗakinta. Sai ta tuna yau ba laifi gidan da baƙi, duk da ta san ba wani taro ake ba. Jingina ta da jikin ƙofa, zuciyarta na harbawa ji take fat fat. Sauri ta ta ɗauko wayarta ta fara kiran Imran. Ango Imran yana can gaban liman ya ƙosa ya gama huɗuba ya ji an ɗaura masa aure da wacce ya daɗe yana mafarkin samu. Jin wayarsa kamar na ƙara ya sa shi tashi daga inda yake saboda ba zai iya amsa waya ba. Hayaniya ta yi yawa. Fita ya yi zuwa gefen masallaci, ganin Humaira ce mai kiran haka kawai ya tsinci kanshi da faɗuwar gaba. Daurewa ya ɗauki wayar ya kara a kunnensa yana rintse idonsa. Humaira cikin dakiya ta ce, ya Imran, don girman Allah ka je ka ce ka fasa auren nan. Dan soyayya da kake ikirarin kana min, ka ce ka fasa, in ba haka ba zan kira Daddy na tabbatar masa da bana son auren nan. In ba haka ba zan gudu wallahi. Ta faɗa hawaye na saukowa daga kuncinta. Imran gabaki ɗaya ya fita daga hayyacinsa. Daurewa ya ce, shi kenan, ba damuwa in har hakan zai faranta miki rai. Amma ina so zan so ki faɗa min menene hujjarki na cewa kin fasa aurena. Alhalin saura mintuna kaɗan a ɗaura. Humaira katse shi ta da cewa, ya Imran, ai ina tabbatar maka ko da an ɗaura sai na saka ka sake ni a take a gun, don ba zan taɓa iya zama da kai ba. Don me yasa za ka ɓoye wa Anty Aliya bikin nan? Me ta maka da har za ka ɗauki irin wannan mummunan matakin? A gaskiya baka kyauta wa Aliya ba, kar ka zama namiji mai son kanshi mana. Kar ka zama namijin da yake sahun wanda ba shi da adalci a cikin gidan shi. Ni gaskiya na haƙura da auren nan. Bata jira amsar shi ba ta katse kiran ta faɗa kan gado ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Tabbas sai yau ta ƙara yadda da tana tsananin son Imran. Amma yaya za ta yi, dole ta haƙura da shi saboda ba za ta iya zama da mijin da bai da adalci ba a cikin gidan shi ba. Dafe saitin zuciyarta ta yi saboda irin raɗaɗin da take tana mata. Rubda ciki ta tana mai tausayin rayuwarta idan har aka ce babu Imran. Ita kanta ta san bata iya soyayya ba idan har tana son mutum. To ya za ta gani irin son da Imran yake mata? Ya sa ta sakin jiki, ita ma zuciyarta ta yi mata mugun kamu. Imran bin wayar yayi da kallo, zuciyarsa na bugawa saboda tsananin tashin hankali. Sai a lokacin ya ga miss call ɗin Aliya rututu a wayarsa. Juyawar da zai yi ya koma cikin masallaci ya ji ana sanar da ɗaurin aurensa shi da Humaira. Haka kawai ya ji wata iska mai daɗin gaske ta buge shi. Duk da yana cikin fargaba ya san tabbas Humaira ba za ta taɓa amincewa da shi ba a matsayin miji saboda halin da ake ciki. Hamdala ya yi ga Ubangiji a kan wannan ni'imar da ya yi masa. Daurewa ya shiga cikin jama'a tare da kawar da damuwar da yake ciki. Ya ci gaba da gaisawa da 'yan uwa da abokanan arziki. Wajen kuwa ba masaka tsinke saboda yadda aka cika. Yayin da 'yan jaridu, gidan rediyo, gidan talabijin sun zo don ɗaukar rahoton wannan gagarumin auren da ake yi a babban masallacin da ke jihar baki ɗaya. Imran ba shi ya samu lokaci ba sai gab da magariba saboda baƙin da ya yi. Gidan shi da ke GRA ya nufa ya je ya wanka tare da yin sallar magariba. Sosai ya gaji. Yana idarwa ya je ya kwanta a kan bed don ya samu ya huta saboda ba ƙaramin gajiya ya yi ba. Har yanzu Aliya ba ta haƙura da kiran shi ba. Don ita sam Allah ya toshe mata basirar aika mishi da saƙo. Daga ƙarshe kashe wayoyinsa ya yi gabaki ɗaya don yana so ya huta. Maganganun Humaira da suka yi na ɗazu ne suka hana shi sukuni. Ba sautin muryar da yake ji sai na maganganun da ta faɗa masa ɗazu. Ya Imran, ai ina tabbatar maka ko da an ɗaura sai na saka ka ka sake ni a take a gun. Don ba zan taɓa iya zama da kai ba. Don me yasa za ka ɓoye wa Anty Aliya bikin nan? Me ta maka da har za ka ɗauki irin wannan mummunan matakin? A gaskiya baka kyauta wa Aliya ba, kar ka zama namiji mai son kanshi mana. Kar ka zama namijin da yake sahun wanda ba shi da adalci a cikin gidan shi. Ni gaskiya na haƙura da auren nan. Jan numfashi ya yi duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya ga ƙarfe 7:30. Tashi ya yi ya canza kaya tare da ɗaukar makullin mota ya fita. Don ya shaidawa da masu tsaron shi ba zai daɗe ba zai dawo. Haka ya fita cike da fargabar abin da zai je ya dawo. Humaira kafe su Affan da Arif ta yi jin bayanin da suke mata.
Bayan sun tashi daga reception. Cikin muryar karaya ta ce, wai da gaske kuke an ɗaura min aure? Dariyar rainin hankali Arif ya ce, kin ji ki da wata magana kuma, sai ka ce baki san yau ba ne ɗaurin auren. Tashi dai daga inda suke ta nufa. Ta nufi nata bedroom ɗin, ta rasa me ke mata daɗi a rayuwarta. Zama ta yi tagumi ta kafe Hibban da kallo. Ita har ga Allah lamarin Imran ya bata tsoro. Ta yaya zai munafunci Anta Aliya? Alhalin ita ba haka ta ɗauke shi ba. Tabbas Anta Aliya dole ta jawo shi, ko ita ce aka yi haka ba za ta taɓa mantawa ba. Wayarta ce ta fara ruri, tana dubawa sai ta ga Imran ne ke kiranta. Tsaki ta tare da kawar da kanta gefe ta ki ɗaukar wayar. Imran ya kira ta aƙalla zai kai sau uku amma amsar ɗaya ce, shine no answer. Bin wayar ya da kallo tare da girgiza kanshi, nambar Affan ya kira, ringing ɗaya ya ɗauka da sallama a bakinsa. Dan ya shaida masa ya zo, yana so ya turo mishi Humaira. ‘Yar dariya Affan ya yi tare da shaida masa ga ta nan zuwa. Humaira ta fito falo kenan za ta ba momin ta Hibban sai ga Affan ya shigo. Kallon ta ya cike da zolaya ya ce, amarsu ango ya zo yana son ganin ki. Kallon Dr. Hafsa ta sai ta ga hankalinta baya kansa, cikin murya ƙasa-ƙasa Humaira ta ce, ka je ka ce ba na nan. Affan har ya buɗe baki zai yi magana kenan sai jin muryar Dr. Hafsa suka yi ta ce, ki maza ki je ki shirya ki je gun mijinki. Ba ni Hibban ɗin. Ta faɗa hankalinta na kan wayarta. Humaira miƙa shi ta zuciyarta sam babu daɗi. Ta je ɗakin ta hijab ta ɗauka ta fito za ta tafi. Dr. Hafsa ce ta ce, ki je ki ɓata lokacinki ki yi kwalliya. Sannan a kayan da Daddy ɗinku ya ɗinka miki ki saka ɗaya a ciki. Ta faɗa tana hararar ta, sadda kanta ƙasa ta yi ta juya ta koma ɗaki ba tare da ta ce ƙala ba. Ta ɗauki lokuta kafin ta gama abin da momin da ta saka ta sannan ta fito. Dr. Hafsa kallonta sai ta ga ta yi kyau matuƙa amma babu turare a jikinta. Cikin faɗa-faɗa Dr. Hafsa ta ce, wai ke me ke damun ki ne? Ina humra ɗin da na baki, ina sauran turarukan ki da ba za ki saka ɗaya a cikinsu ba? Tuni ta juya ta koma ɗaki ta saka turarurrukan, tun kan ta fito ƙamshi ya gauraye falon. Fita ta yi ba tare da ta ƙara kallon inda Dr. Hafsa take ba, gudun kar ta ƙara yin wani laifin. Direct ɗakin baƙi ta murɗa handle ta shiga, kasancewar Affan ya yi mishi iso zuwa ɗakin baƙin. Gabanta na ɗan faɗuwa ta tura ɗakin bakinta ɗauke da sallama. Imran tun kafin ya ganta ya lumshe idanunsa, yana mai shaƙar ƙamshin turarenta wanda ya tafi da imanin shi. Cike da santa da ƙaunarta ya amsa sallamar yana mai ɗaga idanunsa yana kallonta, yayin da ita kuma kanta a ƙasa ko kaɗan ba ta so su haɗa idanu. Zama ta yi can nesa da shi tana wasa da yatsun hannunta. Ganin ta zauna nesa da shi ne ya sa shi tashi daga inda yake cikin takunsa na ƙasaita da taƙama. Ya zauna gab da ita, jikinsa na gugar nata. Hannun da take wasa da su ya kama yana kallon su. Humaira cikin rawar murya ta ce, ina wuni. Ƙin amsawa ya yi, ya saki hannayenta tare da jingina kan kujerar ya yi balance. Cikin daddaɗar muryarsa ya ce, mai yasa ne ta kiran wayarki amma ba kya ɗauka?
Shiru ta yi ba amsa, don ba ta da amsar da za ta ba shi. Humaira, ya kira sunanta cikin cool voice, "Uhum," cewar Humaira. Tashi ya daga kishingiɗen da yake ce, mai yasa kike yawan min haka? Na san kina fushi da ni ne akan yadda na kasa dakatar da ɗaurin aurenmu. Ki yi haƙuri. Na san ban kyauta miki ba, sai dai ban san menene mafita ba a yanzu. Humaira katse shi ta yi da cewa, ya Imran, mu muke da mafita yanzu, musamman ma kai. Kallon ta yi da kyau da fararen idanunsa ya ce, menene mafitar? Hannunta ta miƙa masa ta ce, takardata kawai za ka bani. Imran bai bari ta ƙara ce abin da take so ta faɗa duka ba ya ƙware da saliva ɗinsa. Tari kawai yake yi ba ƙaƙƙautawa har sai da idanunsa ya sauya kala. Da ƙyar ya samu tarin ya dakata. Duk da bai sha ruwa ba. Shiru ya yi da ya kasa magana. Humaira kuwa ƙirjinta ba abin da yake yi sai dukan uku uku. Ta san ta ɓata wa Imran rai matuƙa. Ga zuciyarta na faman harbawa da ƙarfin gaske. A hankali ya kira sunanta. In ba mutum ya nutsu ba babu wanda zai ji abin da ya furta. Cikin sanyin jiki ya ce, Humaira. Shiru ta ta kasa haɗa ido da shi don ba za ta iya kallon ƙwayar idanunsa ba. Humaira, ke nake kira fa. Ya ƙara faɗa yana kallonta, ita kuma ta ɗan juya mai baya ga veil ɗinta ya ƙare fuskarta. Tashi ya zo gabanta ya tsuguna yana ƙarewa fuskarta kallo, ita kuma sai faman sadda kanta ƙasa take yi. Cike da rauni ya ce, me yasa? Me yasa ba za ki taɓa ba wa zuciyata dama ba, ko da sau ɗaya ne?
Me yasa ba za ki tausaya wa halin da nake ciki ba? Dan Allah ko da zuciyarki ba ta sona ki min afuwa ki tausaya wa tawa zuciyar. Ki ringa ɓoye ƙiyayyar da kike min dan Allah na roƙi wannan alfarmar. Kuma ina so ki sani kin san dai ba zan taɓa sakin ki ba ko me zai faru kuwa. In ni ne ba kya son zama da ni ne miki alƙawarin zan yi nesa da ke kamar yadda kika buƙata har sai zuciyarki ta bani damu. Kamo hannayenta ya ce dan Allah kar na ƙara jin furucin saki daga bakinki. Me yasa kike son rabuwa da ni lokacin da ni kuma nake tsananin buƙatar ki? Ƙwace hannun da ta goge hawayen da ke fuskarta ta ce ya Imran, kawai ina jin tsoro ne kar abin da kai ma Aliya ni ma kai min. Imran kallon ta yayi na ɗan lokaci sannan ya ce me ta ce na mata? Ni dai a iya sani na ban taɓa tauye mata haƙƙinta ba. Bana tunanin na cutar da ita da sani na. Katse shi dai da cewa amma ya Imran, me yasa ka ɓoye mata maganar auren mu har sai da mai afkuwa ta afku? Tashi ya daga tsugunnin da yake ya zauna kusa da ita ya ce, ba wai na ɓoye mata ba ne ba saboda son zuciyata ba. Gani ne hakan shine mafi alkhairi a gare mu da kuma gare ta baki ɗaya. Aisha, ba na so ki tambaye ni dalili don ina ganin kamar ba huruminki ba ne. Amma don Allah ina so ki sa ma ranki ni ban cuci Aliya ba. Shiru kawai Humaira ta yi bata ƙara ce masa uffam ba. Katse tunanin ta yi ta hanyar cewa yaushe za ki tafi? Ke da kanta ta ce an sauko da tafiyar saboda akwai abubuwan da zan yi in na je can shi yasa. Duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya ce shi kenan ba damuwa. Allah ya kai mu lokaci ni tafiya zan yi, na ga dare ya fara yi. Miƙewa ya ita ma ta miƙe ta mara masa baya. Har sun fara taku Humaira ta ce ya Imran. Juyawa ya yi a hankali ya fuskance ta. Sadda kanta ƙasa ta dan ba za ta iya haɗa idanu da shi ba. Cikin muryar raɗa ta ce ka yi haƙuri akan abin da ya faru. Insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. Murmushi ne ya suɓuce wa Imran haɗe hannayensa yana jifanta da wani irin kallo wanda shi kaɗai ne ya san ma'anar hakan. Cike da jin daɗin furucinta ya ce kar ki damu ni baki min komai ba. Ina mai Hibban? Ɗan murmushin ita ma ta ce yana wajen momi shine baki taho min da shi ba cewar Imran. Ɗago da kanta ta za ta yi mai magana tuni idanunsu suka sarƙe da na juna. Saurin kawar da nata gefe ta ce kar ka damu. Insha Allahu zan kawo maka shi next time. Kama handle ɗin ƙofar ya ce da kin kyauta min. A haka suka fito harabar gidan suna tafiya cikin nutsuwa. Kana kallon su za ka tabbatar da wa'innan masoyan gaske ne. Umma tunda ta ji labarin auren Imran da Humaira hankalinta ya yi mummunan ɓaci. Tabbas sai ta ɗauki mummunan mataki a kan Maryam. Saboda yadda ta munafunce ta kuma ta ci mata amana. Tana zaune a kan wani tafkeken royal bed wanda ya gaji da haɗuwa matuƙa. Kallon ɗakin ne ko ba a faɗa maka ba ka san wannan hotel ne. Ƙara gyara kwanciyarta ta tana Allah Allah ta koma Abuja ta yi ma Maryam wulaƙanci da bata taɓa tunanin za ta yi mata shi ba a rayuwarta. Wani matashi ne ya fito daga bedroom ɗin da ke cikin ɗakin hannunsa ɗauke da towel yana goge sumar kanshi. Kallon ta ya ce lafiya tun ina bayi na ji kina ta faman yin tsaki. Murmushi kawai ta mai domin kuwa ta san halinsa tas ba ƙaramin aiki ba ne ya ce zai sauke mata kwandon rashin mutunci. Muskuta zamanta ta ce na ɗan bige da bed ne shi yasa ta faɗa tana murmushin da bai kai zuci ba. Shiru ya yi mata ya je gaban mirror yana shafa tsadaddan lotion ɗinsa. Umma ɗan tsorata ta ce wai yaushe zan tafi ne? Cike da isa ya ce na ce miki zaki one month a nan. Lafiya kike min wannan tambayar rainin hankalin? Tsoro ta sannan ta ce a'a kawai na ga zan yi losing ɗin aikina ne kuma ka san dole kamfani ta challenging ɗina akan rashin zuwa na ba wanda zai min excuse. Cike da gadara ya ce kamfanin na waye? Yaƙe ta mai ta ce na dad ɗinka ne. Bai ƙara ce mata uffam ba ya tashi ya saka kayansa. Duba agogon hannunsa ya yi wanda ya gaji da haɗuwa ya ce kar na ƙara jin kin mun maganar wata ma'aikata. Sai nan da one month za ki koma Najeriya. Yanzu zan shiga class ina da student ɗin da suke jira na. Umma ta ce amma Adnan bai kamata ka ce sai nan da one month zan koma Najeriya ba. Ka san ƙaryar da na yi a gida kuwa? Wani irin kallo ya jefe ta da shi ya ce amma ai ke ba ƙaramar yarinya ba ce da ba za ki iya tsara zancen da za ki faɗa in kin je gida ba. Keys ɗinsa ya ɗauka ya fita ba tare da ya waiwayi inda take ba. Umma da harara ta bi bayansa tare da zabga uban tsaki cike da jin haushinsa ta ce wannan shi ake kira da koma kan mashekiya. Na ba wa malam ya yi min aiki a kan shi sai gashi ni yaron nan yake ba command. Kamar wata ‘yarsa ko ƙanwarsa shege mazinaci. Gyara kwanciyarta ta ta shiga midiya don ƙara ganin bikin Imran da amaryarsa Humaira. A kwanakin nan shakuwa mai tsanani ce ta shiga tsakanin Imran da Humaira.
Humaira tana jin Imran har jinin jikinta. Hibban kuwa har ya gane Imran yadda mai sauraro baya tsammani. Dan idan yana hannun Imran baya yarda kowa ya ɗauke sa, asali ma idan zai tafi ya rinƙa ihu kenan. Haka zalika Imran shi ma Allah ya yi mugun jarabtar shi da son Hibban. Yanzu ga baki ɗaya hankalin Imran a tashe yake, musamman idan ya tuna gobe su Humaira za su bar ƙasar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.